Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na daga masu kallon mu. To masu kallon mu, kun dai sani tashar Arewa 24 dai dan ku take yi. Dan in babu ku to babu mu. Kamar yadda muke ta kawo muku irin shirye-shirye na baya domin jin daɗin ku, domin ilimantuwa. To yau ma tashar Arewa 24 ta sake zaƙulo muku wani shiri da muka nuna a baya, ma'ana shirin sallah. Yadda ake shirye-shiryen gudanar da sallah, yadda ma'aikatanmu suka jajirce suka yi shiri akan gudanar da bikin sallah. Ku biyo mu domin ku ga wani ma'aikata ne aka ɗauko irin shirye-shiryensu ga sallah. Ku biyo mu.
Kun san dama in wannan lokacin ya zo rikicewa muke yi.
Ai mun ma rikice.
Mun ma a rikicen muke.
Ni ma jiya na hau bene na sauka ya kai sau 10.
Na ga kamar ma gyangyaɗi gyangyaɗi kike ji.
Ai dole na gyangyaɗi. Kusan kwana na yawa.
Wallahi ka koma kusan kwana a ofis. Kuma wannan duk muna yin shi ne saboda jin daɗin ku masu kallon mu, don muna son su samu sallah mai nishaɗi,
Mai kuma ƙayatarwa wanda ta sha bamban da kowane sallah da ake.
mai ƙayatarwa, wanda za mu hana su fita yawon sallah.
Anya kuwa.
Ƙwarai ku, saboda sai dai su ga goron sallar su ta cikin talabijin.
Ta cikin talabijin ɗinsu.
Da fatan masu kallon mu za su yaba da wannan ƙoƙari da muke ta yi don ganin mu kawo muku shirye-shirye masu kyau masu ƙayatarwa na safiyar sallah. Ya sa fara cigiya, ni ban ga 'ya'yan wancan ba fa sun zo mana yawon sallah.
Ta Arewa 24 ne za ta riƙe su.
Suna nan tsugunne gaban talabijin.
Honorable, ta ɓangaren ka me ka shirya musu?
A aini masu kallo, abin da na shirya muku ba kaɗan ba ne.
Gaskiya ne.
Domin na sani sallah biki ce na ɗaya rana, kuma abu ne wanda idan aka ce an yi shi Allah ya kai ka lokacin to kake murna, kuma muna fatan wannan sallah da ta matso Allah ya kai mu lokacin.
Ƙwarai da gaske.
Amma masu kallo, mun muku tanaji, domin ba daga ɓangaren mu ba kawai. Ko ina ka zagaya a cikin Arewa 24 kowa maganar sallah yake yi, kuma na tabbata masu kallo abin da za mu ɗauko muku mu kawo muku da sallah, banjin za ku je yawon sallah. Saboda haka ƴan uwa dai a yi haƙuri, a yi haƙuri, zumuncin nan za mu ɗan yanke shi ranar mu dasa shi a gaban Arewa 24 domin za mu riƙe masu kallo a gida su ta kallon Arewa 24.
Eh, ban katse ka ba.
Na'am.
Ai su kansu masu jira su ga zumuncin idan sun sa tashar TV gidan tibin Arewa 24 a gaba suna kallo, ba sai sun yi korafi ba, saboda abin da za a zo musu da shi sabo wanda ba su taba ganin irinsa ba, ina mai tabbatar maka sai sun manta da dukkanin abubuwan da za su zo da shi.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan haƙiƙa.
Saboda haka ni har na ma tanadi wannan toothpick din ba don kuma sai don tsakace haƙori na a albarkacin da a shi kaɗai ne.
A to ai sai ka bani shi. To ai ya kamata dan naman sallah.
A je a ci gaba da shi. Masu kallon mu, kar ku manta ku ci gaba da sa tashar gidan tibin Arewa 24 a gaba domin kallon shirye-shiryen da za mu zo muku da shi a sallah.
24.
Bisalam, ma'asalam.
Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu sauraro, barkanku da wannan lokaci. Ni da abokin aiki wato Oga Friday gashi muna cikin wannan shiri gadan-gadan wanda muke yi na shirye-shirye wanda muke ƙoƙarin kawo muku domin wato jin daɗin ku ku masu kallo. Oga Friday, masu kallo kaga aiki ya ɗan so ya ɗan cushe mana, kuma dama ka san muna ɗan yin aiki saboda mutane don sallah ya gabato.
Eh, gaskiya ne. Ka san yawa don sallah, ka san yawa dole ne mu ɗan yi ƙara sauri.
Ɗan lokaci, eh gaskiya ne, kuma ka san tunda masu kallo, tunda mu za mu tafi hutun sallah, kaga su suna nan dole za su zama a gindin talabijin su suna kallon shirye-shirye.
Eh, gaskiya ne.
To kana watakila ko kana da saƙo za ka iya faɗa.
Eh, kar a kauce don ba mu ba.
To amma kuma Nomizi ya ce a kauce.
A'a, mu kar a kauce.
Ok, ka a kauce a zauna a gidan talabijin.
Yauwa.
To masu kallo, masu da sauraro, ku ci gaba da kasancewa da tashar Arewa 24 domin kallon ƙayatattun shirye-shirye da muke kawo muku a koda yaushe a kowane lokaci, kuma Ubangiji Allah ya sa a yi sallah lafiya.
Amin summa amin.
Mun gode.
Hakan me kake so ne maka ka yafe min laifin da ne maka? Ka faɗi duk wani abin da kake so, ni kuma na yi alƙawari zan yi maka. Kana ji na?
Ni babana nake so.
Babanka ba zai zo ba Hakan. Amma kuma ba laifina ba ne, shi ne ya ga damar yin hakan.
Mama, saboda ke babana ya tafi, ni ma ba zan zauna ba, zan bi shi.
Hakan, ka gani tsaya ka ji.
Idan babana bai dawo ba, ni ma zan koma gurin shi.
Cewa kake so a yi?
Okay, ka ga na ya shiga. Eh, a irin a translator ne.
Irin ka gane ɗin nan ka duba ba?
Eh, to dawo dawo mu duba.
Masu kallon mu, a yanzu haka na duƙufa, babu dare babu rana, ba ji ba gani, ina fassara Road to Hajj, wato hanyar hajji. Don haka a kasance da akwatin Arewa 24 saboda za ku kalli ƙayatattun shirye-shirye na musamman saboda lokacin sallah. Arewa 24.
Arewa 24 dai a koda yaushe tasha ce wacce take ƙoƙarin ta ga cewa ta gina waɗansu shirye-shirye waɗanda za a amfana. Musamman a lokuta irin na bukukuwa na sallah, na ƙasa ne gaba ɗaya, na Kirsimeti ne, na menene duka. A yanzu da za mu je hutun sallah, Arewa 24 ta tsara shirye-shirye na lokacin sallah wadda a yanzu haka mu masu aikin fassara abubuwan da ake kawowa a juya su zuwa Hausa domin a kawo muku, muke ƙoƙarin mu ga cewa mun cimma lokaci mun ba da abubuwan da suka kamata domin ku.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Femi, ni nake tsara muku jadawalin shirye-shiryen da kuke kallo a Arewa 24. A yanzu dai za mu je hutun sallah, amma za mu haɗa muku shirye-shiryen da za ku ji daɗi a wannan sallah. To a yi sallah lafiya, sannu.
Gaskiya ni masu kallon mu a ɓangare na da abokan aiki na mun shirya tukuru, ba bacci ba zama.
Dama bacci a babu shi a gidan nan.
Ko ruwa ba ma sha don mu ga mun tabbatar da cewa mun sama muku ƙayatattun shirye-shirye da kuma rahotanni na bikin sallah, wanda idan a Kano kake, in a Kaduna kake, idan a Jos kake, idan a Gombe kake, duk inda kake a Najeriya, arewacin Najeriya, za ka ganka, za ka ga garinku, ko kuma za ka ga abubuwan da 'yan uwa suke gudanarwa yayin bikin sallah insha Allah.
A Najeriya da duniya ma gaba ɗaya.
Ka san Aminu Lahi, da kai maganar wannan bikin sallah sai na tuna, ka san sallah ma da ta wuce mun je mun ɗauko hawan Ɗorayi.
Wallahi kika dinga shiga cikin dawakai
To wannan karan masu kallo muna muku albishir, ba wai hawan Ɗorayi kawai ba. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari cewa duk wani
da hawan Nasarawa, hawan duk
Nasarawa,
hawan sallah da
kowane.
Fanisau, Daushe, duka
za a yi za ku ga mun kawo muku shi, kuma kamar yadda ka faɗa waɗanda ma ba a Kano suke ba, tunda duk duniya ake kallon mu, duk za ku ga irin waɗannan abubuwa bikin sallah da muke yi.
Gaskiya ne. Amma Mukutar gaya musu a cikin wane shiri za su gani.
a cikin shirin Gari Ya Waye.
Eh, a wani ɓangare na shirin Gari Ya Waye?
Ai ka san so yake ɗan yi son kai
Ɓangaren ko
Eh, a cikin
saboda masu kallo, a'a.
rahotanni ko al'adunmu gadonmu.
al'adunmu gadonmu.
Amma kuma ni masu kallo ku tara a cikin shirin rahotanni duk za ku ga waɗannan abubuwan bayan ma al'adun namu gadon mu.
To ciye-ciyen fa, musamman na sallah.
Ciye-ciye kuma kai masu kallo ba zan ba ku sata ansa ba, amma dai da sallan nan
Ni dai shawaran da nake so ki ba su a tanadar dabino da kuma wannan Flagyl ɗin na maganin mai ɗaci.
a'a, ai masu kallo kuma
Kai dai da kake
Saboda kin san bikin sallah ne.
wannan karan
ciye-ciye kenan.
Eh?
kai ne da kake da wannan ciye-ciyen.
Ko da ke kowa ma
Eh.
Ok, ke yanzu kina so ki gaya masu kallon mu ke ba kya cin nama?
A ai saffa saffa masu kallo.
Masu kallon mu kun ji.
A'a, saffa saffa za ku ci.
Eh? Ok, saffa saffa.
Saffa saffa za su ci wanda dai ba zai musu yawa ba, amma dai a tanadi bayan dabinon ma har da rake dai a ɗan gefe saboda kar a je ciki ya ruɓe.
To amma ba mu da lokacin ɓata lokaci, schedule ɗin mu saura minti 5. Mu
Gaskiya.
shiga mu je.
shiga mota mu tafi.
Da haka masu kallon mu ku kasance tare da mu a cikin shirye-shiryen mu na sallah.
Eh.
Sai an jima.
To sai an jima. Hello?
Alhamdulillahi, abin da za mu ce shirye-shiryen sallah sai dai godiya. Sai dai kamar yadda ka sani, duk lokacin da aka ce irin wannan yanayi ya zo da za a tafi wani hutu na wani lokacin wasu abubuwa, za ka ga aiki ya cunkushe lokaci ɗaya. Kamar yadda ka sani, hutun sallah mu in mun je hutu masu kallo ba su je hutu ba. Saboda haka muka yi tunanin mu tara musu abin da za su kalla ko da muna hutun sallah. Wannan shi yasa ka gan mu very busy. Yanzu yanda kake gani na je na kai 'yan general program location suna ta ƙoƙarin su kawo abin da za su nuna masu kallo. Na je na kai 'yan youth suna can suna ta ƙoƙarin su kawo masu kallo abin da za su kalla. Yanzu gashi aka kira ni in zo da sauri, ga 'yan breakfast sun shiga mota, za mu tafi da su, su ma za a kai su nasu location din. Babban burin su su gaggauta kawo wa masu kallo abin da za su kalla a wannan hutun sallah da za mu je. Wannan shine abin da kaga ina wannan kazar kazar. Godiya.
To yadda ta kasance kenan a wannan shiri na shirye-shiryen sallah. Kun ga yadda ma'aikata suka jajirce suka faɗa a shirinmu na baya kenan, don mun taɓa nuna shi, muka nuna muku yadda aka yi da sallah ta zo. Sai mu ce Allah ya kai mu wata sallar domin a sake ganin wani shirin. Da wannan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ku jira mu ba za mu daɗe ba sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu kamar yadda aka sani wannan sabuwar shekara da ta zo, shi ma mun yi shirye-shirye akan wannan sabuwar shekara.
Kuma ma'aikata suka faɗi yadda suka shirye ta da yadda suke ganin za su inganta ayyukansu domin ku dai masu kallon mu a wannan sabuwar shekara. Ku biyo mu domin ku ji me ma'aikatan namu suka faɗa akan shirin sabuwar shekara. Ku biyo mu.
A wannan ta shekara 2016 za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye wanda za ku ci gaba da jin daɗi. A daga Kalo Arewa 24. Mun gode.
Assalamu alaikum. Mun ji daɗin yadda kuka kasance da mu tun daga watan Yuni na 2014 a lokacin da muka gudanar da wannan tasha ma ɗumbin al'umma Hausawa da ke kewaye duniya gabaki ɗaya, yadda suke kallon tasha na farko da ke watsa shirye-shiryensa cikin harshen Hausa wa duniya gabaki ɗaya. A wannan tasha, tasha ce da duk wani mai sauraron harshen Hausa ya kamata ya alfahari da ita, saboda shirye-shiryen da muke watsa ya danganci shiri da ya shafi al'adunmu na ƙasar Hausa da kuma ɗabi'unmu na mutanen Hausa da kuma harkar da ya shafi addininmu Musulunci kenan. Duk da shige da cewa ba musulmai kaɗai ke kallon wannan tasha ba, kuma ba musulmai kaɗai ke arewacin Najeriya ba, ba mun san cewa musulmai su suke da rinjaye bisa kan wanda ba musulman ba, amma zaman lafiya da kuma zaman tare da ake yi ya saka cewa kowane ne da ke cikin arewacin Najeriya yana alfahari da addinin Musulunci ita kanta. Jerin shirye-shiryen da muke da su a 2016 gaskiya jerin shirye-shirye ne da ya kamata kowa ya daɗa nemo signal ɗin Arewa 24 a gidajensu don ya zauna a gindin talabijin shi ya ga jerin gwanon shirye-shiryen da muke da su. Wato gwajin da muka yi na shirye-shirye wato kamar su Daɗin Kowa, yadda ya samu karɓuwa mutane suka san da shi, ya saka mu muka saka wani sabon buri a cikin zuciyarmu na shirya wani sabon shiri wanda zai shafi a wasan kwaikwayo ne shi ma, da zai yi magana akan cin hanci da rashawa, danna hakkin bil'adama a nan nahiyar Afirka kuma a ƙasarmu Najeriya. Wannan shiri ne da muke shirin mu fara shi a wannan shekara na 2016. Bacin haka muna da jerin shirye-shirye da ya shafi yara, don kamar yadda aka sani shirin da muke nuna na nan gida da ya shafi yara shine kawai shirin Alawar Yara. To a wannan shekara muna da burin mu fara sabon shiri mai suna Manyan Gobe, wanda Manyan Gobe shiri ne da zai bi makarantu ya nuna muku a yara ƙanana irin abubuwan da suke yi, bajintan da suke a makarantu da ya shafi kimiyya, harkar lafiya da dai sauransu. Bacin haka akwai sabbin shiri kamar Maganar Naira. Maganar Naira shiri ne da zai fito muku da abubuwan da ke tafiya a harkar cinikayya a cikin kasuwanninmu da kuma bankunanmu da kuma abin da ake kira forex da kuma trading. Wannan abubuwa za su fito ne saboda su wayar wa matasa cewa da kuɗi ƙalilan ko kuma da ɗan sanin ka ƙalilan za ka iya shiga harkan da ya shafi ICT, ka je ka nemi dukiya mai ɗimbin yawa wanda za ka samu daga zaune a gidanka, ba sai ka yi wani wahala ba, ba sai ka nemi wani jari mai yawa ba kafin ka fara wannan harka. Sannan kuma muna da shiri wanda zai nuna mata, banda shirinmu da muke da shi na ado da kwalliya. Wannan karo za mu fito ne da baje kolin kwalliya. Sabon shiri ne wanda shi kuma zai je ya yi magana akan yadda salon tsara zane-zanen ɗinke-ɗinke ake yin sa, yaya ma ake ƙirƙiro ita kanta ɗinkin. To za mu bi wayannan masu tsara ɗinke-ɗinken har gidajensu, yadda za mu ɗauko su ku gansu kuma ku ga yadda suke yi, yaya suke juya kaya, kaya nawa suke ɓata kafin masu fitar da salon ɗinki guda ɗaya. A 2015 jerin shirye-shiryenmu gabaki ɗaya guda 13 ne, wanda kuma muna alfahari da shi tunda ba wani gidan TV a nahiyar nan ko kuma a duniya gabaki ɗaya da take ƙirƙirar shirye-shirye guda 13 ta nuna a talabijin a lokaci guda da ƙalilan ma'aikatan da muke da su a nan. So wannan abu ne ya saka muka ɗauko wannan sabon burin don mu ɗora akan wannan abubuwan da muka yi a 2015 da kuma 2024, don 2016 ya zamanto mun sake sabon salon A shirye-shirye gabaki ɗaya akan akwatin talabijin ɗinmu. A kasance da Arewa 24 a kowane lokaci don ganin sabbin shirye-shiryen da za mu kawo muku a 2016. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na daga masu kallon mu. Wannan shiri na musamman ne kan shigowar wannan sabuwar shekara ta 2016. Gaskiya abu ne na farin ciki. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun fara aikin nan wasa-wasa, ga shi dai da kaɗan da kaɗan sai ƙara, zan ce girma muke koko ƙara ƙwarewa muke akan aikinmu wanda muke kawo muku na yau da kullum. Tashar Arewa 24 ba da daɗewa ta fara aiki ba, amma in a ce a kaman ƙiyasta aikinmu, wani zai zaci mun yi wani shekaru aru-aru muna wannan aiki. Kuma godiya ta musamman ga ku masu kallon mu, don da ta dalilin ku ne muka kawo inda muke yau. Saboda kullum muna jin irin yabon da kuke mana, ba wani tashan da ake kallo sai ku, kuna burge mu kaza kaza kaza. To wannan yana ƙara mana ƙwarin gwiwan mi aiki na gari. Kuma kamar yadda kuka sani koko kamar yadda na ce muku, kullum gaba-gaba muke yi. Insha Allah wannan sabuwar shekarar za ta shigo da wani sabon salo inda za ku ga aikace-aikacenmu sun ƙara inganta, sun ƙara haɓaka, saboda yanzu mun samu ƙwararrun, mun samu ƙarin ma'aikata a cikin wannan tasha ta Arewa 24. To aiki zai ƙara sauri kenan, zai ƙara sauƙi, zai kuma ƙara inganci. Mun samu ƙarin kayayyakin aiki saboda wancan mun ɗan kwana biyu muna amfani da su. An kawo mana kayayyakin aiki duk don jin daɗin ku da kuma ganin cewa kuna tare da wannan tasha ta Arewa 24. Don haka muna murna da shigowar wannan sabuwar shekara, da fatan za mu kasance tare da masu kallon mu har zuwa shekarun baɗin baɗaɗa. A ci gaba da kallon tashar Arewa 24.
Ina gaisuwa masu kallonmu da sabon shekara 2016. Ku ci gaba shirye-shiryenmu masu daɗi da yawa. Salamu alaikum.
Da farko abin da zan ce ga masu kallon mu shine ina fatan Allah sa mun shiga cikin shekarar nan lafiya. Kuma za mu yi tsammaci abubuwa da dama a cikin shirin Daɗin Kowa, waɗanda zan iya cewa a dunkule za mu yi gabas, za mu dawo mai yamma, mai kudu, mai arewa, mai sama, mai ƙasa, mai hagu, mai dama. Abin da ya sa na faɗi wannan kalmomi a dunkule saboda ba za mu iya faɗar abin da zai faru ba, saboda ina ganin zai fi sauƙi idan muka bari a rufe, wanda suke kallo in sun ga shirin nan za su ga abin da zai faru. Mai yiwuwa a cikin garin Daɗin Kowa wani zai iya mutuwa, wani zai iya rayuwa, wani ya iya rashin lafiya ya tashi, wani zai iya yin gudun hijira, wani zai iya yin ƙaura. To duka wannan abubuwa ne suke faruwa a cikin Daɗin Kowa a yau da gobe. Saboda haka sai a jira mu a ga abin da zai faru, domin mu a labari idan muka faɗi abin da zai faru to ko su kansu makarantan an rufe musu, ko kuma in ce an rage jin daɗin labarin su. Saboda haka Allah ya nuna mana wannan shekara lafiya, kuma ku ci gaba da bin a shirin Daɗin Kowa a wannan tasha tamu ta Arewa 24. Assalamu alaikum.
To da wannan gudunmawa ta ma'aikatanmu yadda suka nuna muku yadda aiki tun da sabuwar shekara ta zo kuma aiki zai daɗa kankama, to za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma kamar yadda muka dawo, to yanzu kuma kamar yadda kuka sani Arewa 24 tasha ce ta duniya, kuma a duniya ana kallon wannan tasha, kuma duk wanda yake kallon wannan tasha muna da masoya waɗanda sukan kawo mana ziyara, kamar yadda a baya muka nuna muku ziyara waɗanda suka hawo jirgi suka tsallako kogin Maliya tun daga ƙasar Saudiya suka zo Arewa 24. Muka sake nuna muku waɗanda suka taho daga kusa da Maliyan, daga ƙasar Sudan suka sake zuwa. To yau kuma mun samu a cikin Najeriya, a jihar Taraba, a garin Jalingo, mun sake samun yara masoyan Arewa 24 da suka kawo mana ziyara. Ku biyo mu domin ku ga ziyarar waɗannan yara manyan gobe.
Assalamu alaikum. Muna lafiya, ya ayyuka? Muna lafiya? Madalla, mun zo daga Taraba State ne, Jalingo. Yara suna so su kawo wa Arewa 24 ziyara, to sun damu, to shine yanzu muka zo da su domin su zo su gani su gaishe ku. To madalla.
Madalla, alhamdulillah.
Na gajiya, ya ayyuka?
Yara, sannunku. Mu gaisa ko? Yawwa, sannunku. Yaya? Eh, kun zo? To yaya? Kuna kallon Arewa 24 sosai? Eh? To alhamdulillah. To ku zo mu je ko? Dan a zagaya da ku ku ga Arewa 24. Bismillah.
Ina daga jihar Taraba. Na fara ganin Arewa, na zo ina gani shirye-shiryen yana min daɗi. Shine muka ce wa dad ɗinmu in Allah ya yarda in an yi hutu za mu zo Kano mu ga Arewa 24. Na zo an karɓe mu hannu bibbiyu, an nuna mana yadda ake komai, mun ji mun gani mun ji daɗi. Dan je na gaya musu abin da na gani, su ma su yi kishi su faɗa wa dad ɗinsu su ma su zo su ga abin da na gani.
Ku zo nan, ku zo nan. Yawwa.
Baki ya karanta su da waye da waye.
Eh, to ku je.
Wace ce wannan? Ba su ji daɗin ganin mu ba kenan eh?
Ah, ko?
To, waye na tuna sunan shi ɗazu wannan Nafi'u. Oh, ya Nafi'u to. Oh.
To, kun san ta ai.
Anti Dina.
Iye? A lallai kuna kallon ta.
Sai.
Ina daga jihar Taraba. Na zo Arewa 24, mun ga masu shirye-shiryensu kuma mun ji daɗi. Kamar irin su Abubakar Habib, duk mun kalle su. Mun zo Arewa 24 mun ji daɗi da 'yan uwa. Idan na koma zan faɗa musu mun zo Arewa 24 mun ga masu shirye-shiryensu kuma mun ji daɗi sosai.
Yawwa, to ku zo mu je ko? Yawwa. Assalamu alaikum. Yawwa. To nan kuma shine ɗakin masu haɗa hoto. Kun gani? Duk hoton da kuke gani. Da wanne hoto da wanne shiri da wanne kuke kallo?
Kyautata rayuwa, Daɗin Kowa, 99.
Mhm. Na'am. To duk wannan shirye-shiryen da kuke gani gaba ɗaya na Arewa 24 a nan ne inda ake haɗa su ana aikawa da su. Ku zo mu kalla ko? Yawwa, to kun ga wannan wanne shiri ne wannan? Iye? To dawa dawa kuka gane a waɗannan?
Badaru.
Badaru, Aminu AK, Rambo, Wizi.
Mhm. A'a, to lallai kun san daɗin kowa, ku tafa a kanku. Wancan fa, can fa?
Can, kyautata rayuwa.
Kyautata rayuwa, to wa za ku iya ganewa a can?
Dukansu mun gane.
To ku faɗa min sunayensu duka mu ji.
Nisa, Ali, Fati, Umaira, Latif.
Aha. Mhm. Yusuf, kai ma ka gane su? Yusuf, ka gane su?
Na zo ne daga jihar Taraba Tarima. Ina kallon Arewa 24 da kuma shirye-shiryensu. Mun zo Arewa 24 kuma an karɓe mu hannu bibbiyu. Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryenku sosai.
Yawwa, to shiga nan ko? Nan gaban ku, yawwa. Shiga nan. Yawwa, to ku zo ko? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wallahi, to gashi sun zo. Yawwa. To, a nan wa kuka sani? Duk ku duba da kanku ku gani, ku gaya min wanda kuka sani a nan. Wannan? To ku gaya min sunanta.
Hafsat Usman.
Gaskiya ne. Yawwa.
Na zo ne daga jihar Taraba. Muna jin daɗin shirye-shiryen kamar Kyautata Rayuwa, Daɗin Kowa, Dr. Ramsey.
Yawwa. Kamar yadda kuke gani nan shine inda ɗakin masu fassara. Ga shugabansu nan a zaune. Dukan abubuwan da ake fassara. Wane shiri ne kuke kallo wanda yake ba namu na nan ba?
Wanda kuke kallo akan tashar Arewa 24.
Kyautata Rayuwa.
Yawwa, da wanne kuma?
99.
99. To duk ga inda ake fassarar nan, su ne masu fassara. Baƙinmu ne daga Taraba. Jalingo. To a nan fuskar wa kuka gane? Ku kalla sosai ku gani.
Nasir Sani.
Eh? Eh? A ina kuke ganin sa?
A Arewa.
A me wani shiri?
Gari ya waye.
To da kyau, ku tafa a kanku, kuna kallon Arewa 24.
Alaikum, ina jin daɗin shirye-shiryen ku kalan su Malama Nisa su tattara su Daɗin Kowa.
Assalamu alaikum. To nan kun ga inda ake ɗora murya. Wane shiri ne kuka ce kuna kallo wannan na tambaye ku wanda ba namu ba kuka ga ana yi?
Kyautata Rayuwa da 99.
Yawwa, to kun ga duk a nan ake ɗora Kyautata Rayuwa. Duk abin da kuke gani ana sa maganan nan, za ku dawa dawa kuka sani a Kyautata Rayuwa.
Da kwai Malama Nisa.
Yawwa.
Da kwai Latif.
Yawwa.
Da kwai Arif, da kwai Fati, da kwai Nazli, da kwai Yusuf, Da kwai Zaliha.
Gaskiya ne. To gaskiya ne, kuna kallon Kyautata Rayuwa, to a nan ake ɗora wannan murya. Ga shi Malam Tijjani Kazaure shine wakilin ɗora wannan murya. Shine wanda kun gani, wanne ne wannan?
Fati.
Da Malama Umaira.
Eh.
Ga Latif.
Yawwa.
Ba? Waye wannan? Waye wannan?
Latif.
Latif ba?
Eh.
To na wace ce wannan?
Umaira.
Waye wannan?
Arif.
Arif.
Fati ne.
Fati.
Arif.
Arif.
Ba? Wannan fa?
Misa
Nisa.
Yawwa, to ku tafa a kanku. Yawwa.
Waye wannan kuma?
Yusuf. Yusuf. Na zo ne daga jihar Taraba domin kalli shirye-shiryenku kamar su kundin Kannywood, Kyautata Rayuwa, Daɗin Kowa, 99, Zamantakewa, Matasa Creative 60 da H Hip Hop da Fitattun Goma.
To, da wannan ziyara ta mutanen Taraba, wato yara manyan gobe, masoyanmu na Arewa 24, za mu naɗe tabarmar wannan shiri. A madadin waɗannan baƙi namu 'yan jihar Taraba, yara manyan gobe, ni Muktar Haruna Aminu da na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba.